Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan wata fitina wacce ta kunno kai a tsakanin al'umma. Fitina ce da bata taƙaita akan mu 'yan arewacin Najeriya Hausa Fulani ba. Fitina ce da ta game har da Larabawa, waɗanda ake ganin su ne wanda addini ya sauka da yarensu, ake sa ran a fi samun gyara a cikinsu sama da waninsu. Wace fitina ce wannan? Ita ce fitinar ƙoƙari da ƙarfi da yaji sai an alaƙanta addinin Musulunci da fina-finai ko da waƙe-waƙe waɗanda sun ci karo da manufofin addinin da kuma fatawoyin malaman addini ɗin game da fim ɗin da kiɗa da waƙa ɗin. Wato mun yi wata irin lalacewa ne wacce mutane da yawa ba su san irin musibar da suke ciki ba da kuma musibar da za su bar wa 'yan bayansu ba sai nan gaba. Yanzu a ce musulmi ya yi lalacewar da yana ɗaukakar ɗan fim, ɗaukakar da ko menene in aka ce ga hoton ɗan fim ɗin a jiki zai ja hankalinsa. Musulmi ya yi lalacewar da yake wa kiɗa da waƙa soyayyar da wa'azi ba zai ji wa'azi ba, zallar wa'azi ta hanyar malamai su masa wa'azi, sai an haɗa da wani abu na drama drama, wasan kwaikwayo kwaikwayo, waƙa, kiɗa. Babu shakka wannan abu da ya kyautu a yi kuka sosai, wanda ina tabbatar muku iyayenmu da kakanni da za su dawo su ga wannan abun sai sun yi kuka da idanunsu. Saboda me yasa? Saboda za su tarar da kaico, za su ga abu ne mai tada hankali, za su ga cewa musulmi ne yayi wannan lalacewa din. Wani abu da na ci karo da shi, wata waƙa wacce wata wato ko aka nuna ga wata yarinya nan akan kujera a matsayin sarauniya, ga gefen ta nan ga mutane nan, an sa wasu masu shekaru har da wanda aka ce liman mai gari waye waye waye, mai liman kai da mai unguwa ne, da dai sauran waɗanda ake iya samu a fadar sarakuna. Ana waƙa, ana maganganu akan karatuwar Ramadana mai dace a yi, ga music ga disco sosai, ana wannan waƙe-waƙe kuma ana alaƙanta abin da addini. Babu shakka wannan lalacewa ce. Ba zan samu ku waƙar ba, amma dai na haska muku hoton kun kalla. Wannan yana nuna maka akwai wani makirci da mutane da yawa ba su ankare ba. Kafin a haska mana me ake nufi da irin waɗannan abubuwa, bari mu tafi kan nukuɗa ta gaba. Na ambaci cewa irin waɗannan abubuwan ba su taƙaita akan mu Hausa Fulani ba, har da ma Larabawa waɗanda ake ganin su ne tushen wayewa. Mutanenmu sun yi lalacewar da za su ɗauko wani ɗan fim, su ɗauko wani bidiyonsa, su maƙala wani yaro ko wata yarinya da suke karatun Ƙur'ani a wajen musabaka ne ko a ina ne, sai a yi editing sai a maƙala, sai kaga kamar wannan ɗan fim ɗin yana zaune a gurin yana sauraron wannan karatun Alƙur'anin, alhalin ba haka ba ne. Abin baƙin cikin shine nan Ƙur'ani ne ake karanta shi, kuma wancan ɗan fim da aka ɗauko an ɗauko shi ne a wani taro na waƙa, taro na sheƙe aya, wani guri watakila ma wani abu ya gani ya ja hankalinsa na disco, sai ya reacting ɗin abin, sai a ce wai Ƙur'anin ne ya ja hankalinsa, gashi ne yana reaction game da wannan karatun Ƙur'anin, ko yana jin daɗi ko ya yi kuka akan wannan karatun Ƙur'anin. Kamar da kuke gani a jikin wannan bidiyo, wannan ɗan wasan fina-finai ne na ƙasar Indiya wanda shahararre ne da ake cewa musulmi ne. Gashi nan kamar da kuke gani an ɗauko hoton bidiyonsa an makala nan yarinya tana karatun Ƙur'ani, ta yadda wanda bai sani ba zai ɗauka cewa eh a gurin yake, alhalin ba tare suke ba. Asali ma in ga za ka bibi bidiyoyinsu za ka samu ita ta yi ne a wajen musabaka ko an je wani guri dai an ɗauka, shi kuma ya yi ne a wani taro na mawaƙa ko wani taro na 'yan rawa ko wani taro na 'yan fim ko dai wani taro na sheƙe aya wanda Allah yake fushi da shi, wanda babu yardar Allah da manzansa a ciki. Sai a ɗauko a makala a ce wai yayi kuka saboda ya ji karatun Alkur'ani. Yanzu da kuka duba a cikin wannan bidiyo, ku duba nan gurin, kun ga nan fa fito yake, ku kula sosai da bakinsa, fito yake yi, amma kuma an ce wai ya ji daɗin karatun Qur'ani har yayi kuka. To baya ga haka ƴan uwa, wace manufa ake so a cimma game da irin waɗannan? A zahiri wani zai ga kamar wani nau'i ne na jan hankali, duk da yake masu haɗa wani ma wawanci zai ɗebe shi ya je yana haɗa ya zaci wata hanya ce ta jawo hankalin mutane su saurari karatun Qur'ani. To wannan wulaƙanta Alƙur'ani ne, kuma wata muguwar manufa ce a cikin abin. Na ɗaya, idan kafiran duniya suka ga cewa duk da Ku zuzuta Qur'ani da muke da tasirinsa da yanda Qur'ani yake da daɗin sauraro, yake da jan hankali, cewa babu wani zance da ya kai Alƙur'ani daɗi. Idan ya kasance Alƙur'anin an zo da wani mai karatu wanda ake ganin ya ƙware a ƙira'a, namiji ne ko mace, domin duk ƙira'ar da ake sa za ga wani mai daɗin murya ake ɗaukowa. Idan ya kasance duk da wannan bai ja hankali an kalla ba, sai da aka ɗauko wani mawaƙi aka saka sannan ya ja hankali. Kaga me haka yake nufi? Yana nufin wannan mawaƙin ya fi jan hankali sama da wannan karatun Ƙur'anin, ko waƙoƙinsa sun fi, ko wannan ɗan fim ɗin ya fi jan hankali da tasiri akan al'umma sama da Alƙur'ani. Shi yasa ma ga Ƙur'anin sai an haɗa da hotonsa an yi wannan aiki, sannan mutane suke raja'a su je su kalla. Babu shakka wannan musiba ce, katuwar musiba. Wannan wasiyar ta kafirai, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taghlibun, duk fa ita ce take aiki a nan. Duk wasici ne na makiya addinin musulunci a yunkurin su na su rage tasirin Alqur'ani, su rage tasirin malaman addini a cikin al'umma. Amma game da ita wannan waƙa da aka shirya, na san ina kyautata zato ga waɗanda suka shirya da ina kyautata musu zato. Amma irin wannan muguwar ɓannar da take ciki ya kamata su ankari su kiyaye su daina. Me yasa mutane ba za su saurari wa'azi kai tsaye daga bakin malamai ba? Me yasa mutane kai tsaye ba za su tsaya su ji wa'azi? Su malamai ne ke da haƙƙin su gaya mutane falalar Ramadana, ga abin da ya dace a yi a watan Ramadana, ba mawaƙa da 'yan fim ba. Hurumi ne na malaman addini. Da Allah waɗanda suke 'yan fim da suke following su gafarce ni. Ba ina sukar ku ba ne akan kanku, amma dai wani abu ne da ya tunkaro wa addinin ku. Ku da kanku kuna yin fim, ba za ku yi farin ciki a ce an yi amfani da fim ko da waƙa an ture tasirin malaman addini daga cikin al'umma ba. A wayi gari mutane ba za su saurari wa'azi a bakin malamai ba, sai dai su saurara ta wata hanya da take ta fim ko wata hanya ta waƙa, ko kuma ta ma a ce malami ba shi da wata karbuwa sai in ya rabu da wani dan fim. Babu shakka wannan musiba ce babba. Kuma target ne na makiya addini in ka bi abin tiryan tiryan, saboda me? Yaudara ce, lumbu-lumbu ne wutar kaikai. Kuma akwai wasu abubuwa da in kana da hankali ko ba wannan ba, in aka hada abin zai iya jan hankali wanda bai sani bai ya rena littafin Allah. Yanzu mu ɗauko mu ajiye Qur'ani, mu ɗauko wani misalin wanda zai fito da abin da na ambata a fili. Kowa ya riga ya san cewa aure yana da kishiya. Kishiyar aure shine zinace zinace. Idan makiya addini suka so, za su iya ƙawata aure da wata sifa ta zina, sai zama da auren baya shi da kima har sai an kamanta shi da zina. Misali, a ce mutum matarsa ce amma sai ta zo a sifar da ba tashi ba. Misali, ya je ya nemi wata mace a zuwan bai san matarsa ba ce ba, wai ta haka ne zai iya samun gamsuwa, alhalin matar tasa ce. Kaga wannan zai iya yiwa a kwatanta a kawo wannan misalin. Kaga wannan shi ma rusa mutuncin aure ne. Ana so a nuna cewa in aure ne kenan ba zai tasiri ba, amma ko da ita din ce in ba da aure ba ne zai samu irin abin da yake nema. Kaga hakan ya zubda mutuncin aure kenan. To kamar haka na ba da wannan misalin domin mutane za su fi ganewa. To kamar haka ne a nan a ce wai mutum ba zai saurari Alƙur'ani, a zo a kunna Alƙur'ani mutum ya ki saurara, a zo da wani wa'azi mutum ya ki saurara, sai a je a ɗauko wani abu na fim a makala ko wani abu na waƙa a makala dan a ji hankalinsa. Babu shakka wannan ba maslaha ba ce. Da haka ko da ba a yi da nufin haka, ku ba mu ce kun yi da nufin haka ba, to amma ina fi kyautata muku zato cewa dan kun yi ne tsakaninku da Allah da kikaniya, to amma ba abu ne mai kyau. Da haka sai a kiyaye a daina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To bayan wannan nasiha, akwai wata nasiha wacce babban malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa yayi ga waɗanda ke zuwa su yi selfie. Wannan kuma babi ne na riya. Mutum ya je harami yana aikin hajji sai ya yi selfie ya nuna, wannan ba daidai ba ne. Ba wai selfin ne haram ba, dan kada wasu ce na tsananta, a ba wanda ya ce maka da kai selfie, amma kuma ka bauta wa Allah da wata ibada wacce kai dan kai da shi, da aka ce ka ɓoye aikin ka ma ka nuna mutane kai na Allah ne, ka yi tsakaninka da Allah dan kada riya ta shigo, sai kake yi kana selfie kana nuna wa mutane, kaga ka buɗe kanka ƙofar yake nan. Bari in samu ku bidiyon Dr. Sani, domin ita ma wannan nasiha ce mai matuƙar muhimmanci game da kaɗan daga cikin irin fitintunan da ke damun mutanen wannan zamanin.
Wanda duk zai nemi ilimi dan kawai ya riƙa jayayya da jahilai da shi, ko ya riƙa nuna kafaɗa da kafaɗa da malamai da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ya ja hankalin mutane kawai zuwa gare shi, wanda ita ce manufarsa ta neman ilimi. Annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar, wannan Allah zai shigar da shi wuta. Mutumin da zai nemi ilimi, buƙatar sai yayi ilimin da in an zauna majalisa aka kafa jayayya shi yayi rinjaye. Don haka duk inda zai zauna cikin marasa ilimi, ƙoƙarinsa a yi a fito da wata matsala ya yi rinjaye a kansu, ko kuma a'a Ya shiga cikin malamai ya yi kafaɗa da kafaɗa da su, ko kuma a'a ya ja hankalin mutane zuwa gare shi. Wannan ita ce manufarsa da ta sa ya nemi ilimin. Annabi ya ce adkhalahu Allahu an-nar. Wannan hadisi Ibn Majah ya fitar da shi ta hadisin Abdullahi dan Umar da kuma hadisin Huzaifa. A cikin lafazin sa yana ce fa huwa fin nar, wanda yana wuta.
To fa wannan magana ta Dr. Sani gaskiya ce zalla, daga kinta sai bata. Matukar mutum dan Allah yake, ba a buƙatar sai ya nuna. Da a can baya an yi wani jahilci. Mutum ya je aikin haji, in baka gaya masa Alhaji ba, ko mace ta je aikin haji baka ce mata hajiya ba, sai su ce wai hajin kai ka ƙwace mini? Babu shakka ba daidai ba ne. Ko kuma mutum in kuna magana ya dinga washe baki sai an ga haƙorin maka a bakinsa. Wai duk dan fa a ce wane ya je a haji, wane Alhaji ne. A zaton mutane wannan faɗi ɗin shine dalilin da zai sa aji. To duk mutumin da ya yi aikin da Allah yake ba da lada, ya dan neman yardar mutane, to ba shi da wani lada a wajen Allah sai wannan abin da mutane suka faɗa. Sannan ranar alkiyama yana cikin mutum uku da Allah zai hura wutar jahannama da su. Domin a cikin Sahihu Muslim, abubuwa uku da za a fara hura wutar jahannama da su mutum uku ne. Mutum na farko, mutumin da yake yin abu ba dan Allah ba, yana ta jihadi domin taimakon addini, amma kuma yana ne dan a ce mai ƙarfi ne shi, jarumi ne. Za a ja shi akan fuskarsa a jefa shi wuta. Mutum na biyu, mutumin da yake ilimi yana ta koyo da koyarwa amma ba dan Allah ba, ya haddace Qur'ani, yayi kaza yayi kaza, duk dan a ce shi malami ne kuma an faɗi, shi ma za a ja shi a jefa shi wuta. Mutum na uku, wanda yake ciyar da talakawa abinci dan a ce shi mai kyauta ne, shi ma za a jefa shi a wuta. Manzo Allah ce da Abi Huraira, waɗannan mutum uku su ne farkon waɗanda za a hura wutar jahannama da su. To kaga kenan idan kana yin ibada ba dan Allah ba, kana yi dan a faɗa, ka sani cewa kai ne farkon makamashin wutar jahannama. Da haka ya kamata mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah, domin kuwa bayan mutuwa babu abin da zai biyo baya sai sakamako. Kada mu bari son duniya ya kai mu ya baro mu ya raba mu da lahiran mu, bayan ita ce tabbas, ita kuma duniyar mai karewa ce. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.